Al'umma ya mata ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.
Yan uwa masu kallo, kuna tare da mu ne a cikin gabatar da Dausayin Mata. Mukan tattauna da Malama Juwairiya Usman. Malama, mun dawo, muna son ki kare muna bayani a kaɗan dangane da zamantakewar ita mata da uwar miji da kuma ubansa da shi ƙashin kansa. Ki ɗan ƙara muna bayani a kaɗan domin masu kallon mu su ƙara fahimta. Na ana samun waɗansu 'yan matsaloli, mace ko da take tafowa kamar an nuna mata ko kuma ta ɗauko daga abokanta cewa alal misali uwar miji kamar za ta ɗauke ta kamar kishiya ce ita ma kanta da uban. Idan har Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci gida ɗaya za su zama, wace shawara zaki ba 'yar uwa mace game da yadda za ta zauna tare da su?
To alhamdulillah malam, ko ba gida ɗaya Uwar miji ta wuce wasa malam.
Assalamu alaikum malama.
Ko ba gida ɗaya za su zauna ba, uwar miji.
Assalamu alaikum.
Dalili kuwa shine kamar yadda na faɗa ɗazun malam.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ake musu waye mata mace ya kamata ta girmama duk duniya, ta mutunta duk duniya?
Na'am.
Aka ce mijinta. Sannan aka tambaya shi ɗa namijin kuma waye kamata ya girmama ya mutunta?
Na'am.
Aka ce uwarsa.
Na'am.
Mahaifiyarsa.
Na'am.
Malam, mahaifiya sai da aka bata daraja guda uku kafin aka ba wa mahaifi guda ɗaya.
Na'am.
Ka duba ka gani yanayi malam. Mahaifiya za ta ɗauki ciki cikin nauyi, cikin wahala, cikin wahala. Wata gata nan ne gata nan har ta zo Allah ya sa ta sauka lafiya.
Na'am.
Wata tun da aka haifi yaron nan haka take kuka, sai take kuka, yaron ya zama mai fitina.
Na'am.
Wata ran zaka ga tana kuka, yaro na kuka.
Na'am.
Haka za su je asibiti. Likitan farko a duniya ita ce uwa. Domin ba inda za uba ya ɗauki jariri ya kai asibiti ko da fitsari ta tafi, sai ya tsaya yana ce a jira ta tukuna ta zo, don ba zai iya bayanin komai ba. Ba zai taɓa iya ba.
Na'am.
Likitan karan kansa ba zai iya magana a kan ɗan ya ce ko wani abu ba, domin bai san me ya duk ilimin sa bai isa ya ga jariri ya faɗa ya ce ga abin da yake damunsa, sai mahaifiya ta yi bayani. Wannan haka za ta riƙe yaron nan cikin wahala malam, ya zo ya girma. Duk abin da take da shi take tattali. Wa take wa tattali? Ke matarsa take wa tattali, domin ɗanta ya zama mutumin kirki, ya samu nagarta, ɗan nan ya samu zuri'a na gari. Za a zo wata ran har ya zo ya ga makarantar, wata za a samu uwar ita take yawon yin kosai, za ta yi kosai, wata za ta ganta sana'a iri-iri don ta biya wa yaron nan kuɗin makaranta. Wani lokacin za ka samu uban baya ba wa yaron ko sisi, uwar ita take fama ta je nan ta je nan saboda yaron ya zama mutumin kirki. Malam, ana cikin irin wannan yanayin, bayan an zo an gama, yaro ya zo ya zama mutumin kirki, ya auro ki, wani zaka samu bayan ya gama makarantar yana da kuɗin da zai iya taimakawa iyayensa, amma zai dawo da hoton yarinyar da yake so ya aura, yana kawo ana nuna maman ko ya nuna maman da baban, sai kaga suna murna saboda zai zama mutumin kirki. To waɗannan mutanen da suka yi haka aka ɗau auro ki, ina ganin mutane ne wanda ya kamata a ba su daraja, a ba su kima.
Ta farko.
Domin ko ba juma ko ba daɗe, takalmin da ta sa a matsayinta na uwa, ke ma wata ran shi zaki sa shi, saboda ke ma uwa ce. Ba kya tunanin cewa abin da kika mata na kirki ki girba kirki? Idan kika yi abin da ba daidai ba, ke ma ki girba abin da ba daidai ba. Wannan abin da ya kamata kenan ki riƙa tuna kullum. Iyayen miji iyayenki ne. Kin bar gidanku, yanda kike mutunta iyayenki uwa uba, waɗannan ma haka zaki mutunta su, domin farin cikin su, wallahi malam, farin cikin ki ne.
Sosai.
Farin cikin su farin cikin ɗansu ne. Zaki ga buɗi, zaki ga nutsuwa, domin isu iyaye mutane ne wanda ake girmama su. Ki sani cewa ko da a ce yau an waye gari a rayuwa, a ce yau iyayenki ba su da rai, su ne masu riƙe ki, domin an canza miki gida da mutunci da kima. Don haka ya kamata 'ya'ya mata mu sani iyayen maza ba kishiyoyinmu ba ne, iyayenmu ne, kamar yadda suka haife 'ya'yansu haka suka haife mu. Wannan kenan. Abu na biyu da ake samun matsala shine zan tuntuɓa su ma iyayen mazan. So tarin yawa amanan 'ya'ya ake ɗaukawa a ba su. Wani lokacin bai da kamata ana nuna bambanci ba tsakanin ɗanku namiji da 'yarku mace da aka kawo ta, domin 'yarku ce, amana ce. Yarinyar da aka riƙe ta shekara da shekaru, misali shekara 16, 18, tana gidan iyayenta. Rana ɗaya an ɗauke ta an kawo muku amana. Bayan an baku amana, ana buƙatar wannan yarinyar ta zauna da ku, za ta hayayyafa a gidanku, za ta riƙe ku, za ta yi waye. Ina ganin lokacin da ta yi ba daidai ba, ku ne ya kamata ku kira ta, ku ja mata kunne, kar a nuna mata bambanci, kar a dinga dura mata ƙanne suna zuwa kuma suna mata sosai a gida, a zo ana cewa a'a. To da extent malam, idan har yarinya an same ta Tana da mutunci da kima.
Na'am.
Misali, tana iya kula miji, tana iya gyara gida, tana da kwalliya, tana waye. Wallahi wasu sai ka ji ana cewa an auro musu karuwa, a sa mata wannan. Tun tana haƙuri, malam, sai a zo a kai ta bango. To wannan ina ganin bai dace ba. Da iyayen da wanda aka kawo mata, ya kamata mu fahimci juna cewa dukkan mu ibada muke.
Bai dace ba.
Allah ne ya haɗa wannan zumuntan, ba mu muka haɗa ba.
Mm.
Kuma yin haka samun tsira ne.
Mm.
'Ya'yan da za mu haifa, 'ya'yan nan duk an haɗa dangi, an daɗa dangi da ke da aka kawo, an haɗa dangi da shi da aka kawo. Don haka zaman lafiya da mutunci ya zama miki dole, su ma ya zama su dole, saboda a zauna lafiya.
Na'am.
Wannan ya kamata mu sani. Abin da ya biyo ba shine zan taɓo ɗa namijin shi kuma.
Na'am.
Wani lokacin mazan su suke kawo kuma abin da yake kai kawo a gidan auratayya.
Na'am.
Iyayenku suna gida, bai da kamata abin da matarka ta yi ka riƙa ɗiba kana kaiwa iyayenka, yau ka ce ta yi kaza, gobe ka ɗiba ka je ka kai ka ce ta yi kaza, jibi ka je ka kai ta yi kaza.
Mm.
Ai tsakanin mace da miji sirri ne. In ta yi abin da ba daidai ba, dole ka rufa mata asiri, domin kanka zai dawo gobe, kanka zai dawo gobe.
Mm.
Ina daɗinsa da zaka je a nuna matarka a ce ta yi kaza, gobe a nuna ta a ce ta yi kaza, jibi a ce a nuna ta yi kaza.
Mm. Mm.
Yau duk sirri da za ku da kai da ita a gida, a ce wannan sirrin ya koma kuma kunnen wa, ya koma kuma kunnen iyayenka, ko ya koma kunnen yan uwanka. Akwai abin da ya zame maka dole, ya zame mata dole iyayenka su sani. Wannan don gyara ne su zauna lafiya. To wannan shine gyaran da ya kamata waɗannan cycle ɗin mutane guda uku su yi. Muna maganan uwa, ana maganan uba, ana maganan shi mijin da kuma mata da aka kawo ta amana.
Mm. Mm.
To tarin yau muna da yaruka a Najeriya da idan aka auro mace zaka ga suna kiranta matar mu, domin suna mutunta ita. Irin wannan yaren da muke magana, idan har mace ta zo zaka ga tana ƙoƙarin kulawa da kowa a gidan, tana ƙoƙarin kulawa a gidan. To wannan shine irin kulawan da ya kamata ki zamanto kina nan kina yin abin da zai taimakawa rayuwanki gabas da kudu, yamma da arewa. Abin da ya biyo ba shine a kula da kuma irin abokanai da ƙawaye da suke shigowa gida.
Mm.
Yana daga abin da shi ma yake sa aure ya riƙa samun matsala a cikin gidaje. Wani irin ƙawa? Ƙawa ya kamata ki sani ƙawar da zaki zauna da ita ita ce ƙawar da za ta nema miki ci gaba a gidan auratayya da kuma rayuwarki.
Mm.
Ba ƙawa ba ce wanda in aka samu matsala yau sai ta zuga ki, ta gaya miki maganganun da zai raba ki da Allah, ta haɗa ki da abubuwan da zai je zame miki bala'i daga duniya har kiyama, ta zo ta raba ki da auren.
Mm. Na'am.
Wata za ki ga ta zo ta zuga ki, ta raba ki da auren, ta koma ta aure mijin, ko ta ɗauko wata ta zo ta kawo gidan a kore ki.
Mm.
Ya kamata ki zamanto mai hankali, ya kamata ki zamanto mai sirri tsakaninki da Ubangiji.
Mm. Mm.
Ba kowane matsala ake tona miji asiri ba, saboda rayuwar da muke da shi babu matabbaci, dole yana canzawa.
Na'am.
Allah halitta biyu yayi, yau za ki ga daidai ko ba za ki ga daidai ba a matsayin ki na ya mace.
Na'am.
Kuma riban idan kika yi haƙuri shi za ki girbe nan gaba.
Kenan malama,
Na malam.
kenan a nan za mu roƙi ita 'yar uwa mace wadda Allah ya jaraba da kusan a ce uwar miji kamar wadda ko ba ta son ta ko kuma ta tsane ta, da cewa ta ɗaga hannuwa ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mata ita, ya sauƙaƙa mata ita, ba wai fushin zuciya da a tsoka ba da hasala da makamantansu ba zai ba da fa'ida ba. Wannan ana iya samun haka kamar yadda ke faɗa cewa akwai matsalan da shi namijin shi zai sababa ta, ma'ana shi zai je kai labari, ita kuma uwa ba ta son abin da ya shafi ɗanta ko kuma ya musguna mata idan ta ji, to daga nan ita kuma za ta fara ɗumumuwa, za ta fara tashin hankali har rigiman ta yi yawa. Saboda haka muna kira ga 'yar uwa mace ita ma kanta ta roƙi Allah nan ya yassare mata, ya sauƙaƙe mata su domin a zauna lafiya. Na'am.
Yawa.
Mm.
Abubuwan da ya kamata ki sani don ki sa hankalinki in ki zauna lafiya, ya kamata ki zamanto mai haƙuri kuma.
Na'am.
Ki zamanto mai haƙuri, ki zamanto mai juriya. Ki zamanto mai haƙuri, ki zamanto mai juriya.
Na'am.
Ita mace Allah subhanahu wata'ala ya yi ta da siffa daban-daban na tausayi, na haƙurin, na juriya.
Mm.
Haƙuri da tausayi na ƴa mace da juriyanta ba irin na ɗa namiji ba ne kwata-kwata, ba irin na ɗa namiji ba ne.
Mm. Mm.
Allah ya yi ta da tausayi, wani irin tausayi. Saboda haka wannan zaki applying din shi a gidan auratayya. Sannan abin da biyo bayan, ki zamanto mai taimakawa. Kar ki zamanto mai yawan son kanki. Ga abin da ya kamata ki taimaka wa mijinki da shi ko ki taimaka wa ƴan uwan mijinki da shi, sai ki riƙa kullewa, to ba zai taɓa haifar miki da alkhairi ba. Duk abin da za mu yi, mu riƙa yi da muna tuna gobe fa mu ne yau ba mu ne ba.
Mm.
Kamar kuma yadda malam ta faɗa, kar mu sake addu'a, musamman mu ƴaƴa mata.
Mm.
So tarin yawa wani abu yana dawowa kanmu ne saboda yadda muke sake al'amuranmu sai ya dawo kanmu.
Mm.
Musamman mu duba mu gani Wani lokacin sai ki ga yadda kike shiga kike fita a rayuwanki, za ki tafi unguwa ki yi ƙarya. In kika je kika yi ƙarya, kin san dai kin fita, kin ce za ki je wani guri, ki kama hanya ki tafi wani guri. Wannan la'ana ne akan ki, bai yi ba, bai yi ba. Domin la'ana ne akan ki, mala'iku za su la'ane ki, ba shi da kyau, ba ɗabi'a ba ce ta gari. Abu na biyu shine kar ki zamanto mata da miji zai ɗebo abincinsa misali ya baki amanan dukiyarsa ko abincinsa, ki riƙa sacewa kina siyarwa, ko ki ɗiba kina kaiwa gidanku ba da izininsa ba. Mutumin da ya baki ya tare miki mutuncinsa, dole ki ƙoƙari ki tare masa mutuncinsa shi ma. Wannan kenan. Abin da ya biyo baya, zan taɓa iyayen matan ita ma. Wani lokacin iyayen mata bayan sun ba da 'ya'yansu aure, wallahi so tarin yawa ba sa kau da ido akan yarinya, ba sa ba ta shawara na gari. So tarin yawa sai kaga ana bibiyan bayanta, za ta yi ba daidai ba, maimakon a ƙara mata ƙarfin gwiwa, a ƙara mata jajircewa a gidan aure, ba za a mata haka ba. Sai a riƙa ce mata idan yayi ne ai maza goma ba uba goma ba ne, kaza kaza. To wannan ba taimakon yar ake yi ba a gidan aure.
Gaskiya. Na'am.
Wasu iyayen kuma sai kaga suna cewa ƴaƴan su ɗebo abinci su kawo musu, su ɗebo su kawo musu.
Mm.
Wannan haka za a yi ta yi, a je a kawo, a koya wa yarinya sata, a koya mata rashin yarda.
Mm.
Ran da mijin ya zo ya kama ta tana wannan, babu yadda za a yi ka ji daɗin zaman auratayyar nan. Wallahi malam, ba za ka taɓa jin daɗin zaman auratayyar ba. Yaushe za a ce mace an ɗauko amanan mai Allah ya baki amanan mijinki da abin da zai ciyar da ke, ya tafi waje ya sha wahala, ya kawo ya zo ya kawo miki abincin da zaki ci, kuma a haka ta zuwa ce wannan abincin ke kike sacewa kuma ki je ki kai gidanku, bai yi ba.
Gaskiya ne.
Ko da a ce ta kai gida, iyayen ya kamata su tambaye ta ta yaya kika samu, ba kuma su su ce ta kwashe je ta kai musu ba. Malam, wannan bai yi ba sam sam.
Mm.
Wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya, ya kamata mu sani rayuwar nan mu ne yau gobe ba mu ba ne, mu ne yau gobe ba mu ba ne.
Mm.
Duk abin da muka shuka na alkhairi muna shuka wa 'ya'yanmu ne, kuma zai zo ya zame wa 'ya'yanmu alkhairi ba sharri ba.
Mm.
Duk abin da muka yi mun yi wa 'ya'yanmu ne, zai zame musu alkhairi ba zai zame musu sharri ba. Idan kuma kika duba sharri, kika shuka sharri, ki tabbatar da zai zame musu sharri ne, ba zai taba zame musu alkhairi ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka dole ki zamanto mai haƙuri, dole ki zamanto mai tsoron Allah, dole ki zamanto mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am.
Sannan ya kamata ki sani kuma abin da ya kamata ki sani shine kuma ya kamata ki tabbatar da ko kwalliya zaki, ba kwalliyan da ke kike so ba. Domin malamai sun fito da wasu abubuwa guda biyar, malam.
Na'am. To malam sai ke malama.
Na farko sai aka yi magana environmental problem, irin matsaloli na environment ake samu.
Na'am. Eh.
Matsalolin na environment, kina gidanku da watakila zani kike ɗaurawa, kuma kina ɗaura doguwar riga, kina sanya doguwar riga.
Sai ki ɗan takaita mun malama. Malama.
Lokacin da kika zo gidanku, kin zo, na'am.
Ne sai ki takaita muna shi a cikin ɗan lokaci kalilan, domin lokaci na nuna muna cewa yana kusantowa. Insha Allah wani sati za mu ƙara ɗora akan wannan, domin waɗannan abubuwan masu fa'idodi ne kuma ana cin nasarar su sosai. Wani irin kaya ya kamata a sa, wani irin diresin ya kamata a yi a cikin minti ɗaya?
To gaskiyar al'amari, wani irin kaya kamata ki sa? Kayan da mijinki ya fi so shi zaki sa a cikin gida. Wannan shine kawai abin da ya fi so, ba abin da ke kike so ba.
Na'am.
Domin a faranta masa rai, kuma yin haka ibada ne.
Na'am.
Matukar a cikin gida ne. Amma ki sani idan zaki fita, wannan kuma shine hakkin Allah. In zaki fita, ki sanya abin da zai rufe jikinki, ba abin da zai miki tsareci ba. Sannan a gidan ma idan zaki sa, ki sani cewa na'am.
To malama, waɗansu mata sai mu ga sai in za a fita ne sannan za a yi kwalliyar original wadda a gida ba za a yi ba. Sam. In dai aka yi ta to fita za a yi. Bakinka da wannan kwalliyan ka gani za a fita, an ka fita aka dawo kuma shikenan. Wani kira za ki yi?
Wannan kiran da zan yi, wani lokacin malam ba laifin su ba, laifin mazajen ne. Dan da ido na na san matan da take sa hijabi a gidansa, ta zo aure mijinta yana ta sa hijabi ta rufe ciki, sai ce su fita da gyale, ya sa ta tantara jan baki ta yi waye waye.
To.
To kaga wannan akwai laifin mutane biyu. Bare dai mu takaita a nan, zuwa sati mai zuwa insha Allah malam sai mu ci gaba, dan abin yana da faɗi.
Mu ɗora a nan to. To ƙwarai da gaske sosai yana da faɗi. To mun gode ƙwarai malama Juwairiya, Allah ya saka da alheri. To a nan ne lokaci yake muna halinsa, ni da ni shirya na gabatar da 'yan uwa waɗanda suke cikin studio, Allah shi ba mu da abin da muka yi ya saka mun cikin alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya mata ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.